An kama wasu da ake zargi da kai hari cikin jirgin ƙasa a birnin London na ƙasar Birtaniya. Fadar Vatican ta yi kiran da a kawo ƙarshen zubar da jini da ake gani a halin yanzu a Sudan. A karan farko cikin shekaru sama da 70, shugaban Siriya zai kai ziyara ƙasar Amurka. An kama wasu mutum biyu a Birtaniya bayan wani mummunan hari da aka kai da wuƙa cikin jirgin ƙasa daga birnin Doncaster zuwa London a Birtaniya da yammacin jiya Asabar, inda mutane kusan 12 suka jikkata, biyu daga cikinsu suna cikin mawuyacin hali. Rundunar 'yan sanda a birnin London ta ce waɗanda ake zargin dukkaninsu 'yan ƙasar Birtaniya ne da aka haifa a cikin ƙasar, guda baƙar fata wato mai shekaru 32, ɗayan kuma mai shekaru 39 ne ɗan asalin ƙasar wato yankin Caribbean. A halin yanzu dai suna tsare ne a cibiyoyin 'yan sanda daban-daban inda ake musu tambayoyi bisa tuhumar yunƙuri na kisa. Sarki Charles na uku ya da wasu manyan shugabannin siyasa a Birtaniya sun bayyana matuƙar damuwa akan wato da kuma alhini game da wannan mummunan al'amari. Jagoran ɗariƙar Katolika na duniya Papa Roma Leo na 14 ya yi kiran da a gaggauta dakatar da yaƙi da ke faruwa a Sudan, tare da buɗe hanyoyin isar da kayayyaki na taimakon jin ƙai a ƙasar. Papa Roman ya bayyana damuwarsa kan rahotannin tashin hankali da ake samu a birnin El Fasher da ke yankin Darfur, inda ake samun rahotanni na mummunan kisan fararen hula. Papa Roma Leo ya kuma roƙi ƙasashen duniya da su ɗauki matakai na gaggawa wajen tallafa ƙoƙarin ceto rayukan fararen hula a ƙasar ta Sudan. A ranar Juma'ar da ta gabata, Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da cewa ɗaruruwan mutane ne suka rasa rayukansu sakamakon hare-haren da dakarun RSF waɗanda ke biyayya ga tsohon mataimakin shugaban ƙasa a Sudan suka kai yankin na Alfashar, birni na ƙarshe da ke ƙarƙashin ikon sojin gwamnatin ƙasar Sudan. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban Jamus Frank Walter Steinmeier ya bayyana damuwarsa akan halin da ake ciki a yankin Gabas ta Tsakiya, bayan ganawa da Firaministan Lebanon Nawaf Salam da kuma shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi a birnin Alkahira a yau Lahadi. Mr. Steinmeier ya ce al'ummar yankin na fatan ci gaba da tattaunawar zaman lafiya a yankin Gaza bayan yarjejeniyar dakatar da faɗa tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas, duk da cewa da dama na nuna fargaba kan ƙalubalen da ke gaba. Shugaban Jamus ɗin yana cikin ziyarar kusan mako guda ne a nahiyar Afirka, kuma ya isa Masar a jiya inda ya halarci bikin buɗe babban gidan adana kayan tarihi na Grand Egyptian Museum wanda ke a birnin Alkahira. A cewar fadar shugaban ƙasa ta Jamus da ke a Berlin, bayan ziyararsa a Masar, shugaba Steinmeier zai wuce zuwa ƙasashen Ghana da Angola, inda yake da aniyar yaba wato da ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da waɗannan ƙasashe ke yi a yankin a ƙasashen Afirka. Kafofin yada labarai na gwamnatin Siriya sun ba da labarin cewa shugaban riƙon ƙwarya na ƙasar Ahmad al-Shara na shirin kai wata ziyarar da ba kasafai ake ganin irin ta ba zuwa Amurka a karon farko, wato a farkon wannan wata. Kamfanin dillancin labarai na Siriya wato Sana'a ya ce wannan ita ce ziyarar farko da wani shugaban Siriyar zai kai birnin Washington tun daga shekarar 1946. Ministan harkokin waje a Siriya Assad al-Shaiban ya bayyana cewa tattaunawa da al-Shar'a zai yi a Washington ɗin to za ta fi ƙarfi ne akan yadda za a sake gina Siriya da yaƙe-yaƙe suka lalata. A cikin watan Mayun da ya wato na wannan shekara, shugaba Donald Trump na Amurka da shugaban ƙasar ta Siriya wato al-Shar'a sun gana a ƙasar Saudiya. Tun bayan rushewar mulkin shugaba Bashar al-Assad na ƙasar ta Siriya, sabuwar gwamnatin riƙon ƙwarya ta ƙasar ke ƙoƙarin daidaita dangantaka da manyan ƙasashen duniya, Saboda samun tallafi na tattalin arziki domin sake gina ƙasar. Jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na DW. Yanzu za mu je ga shirye-shiryen da muka yi muku tanadi.
DW ra'ayin malamai.
Jama'a sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma sannunmu da sake kasance tare da ku a wani sabon shirin na ra'ayin malamai, bisa al'ada shirin da ke yin nazari kan al'amuran da suka shafi rayuwar al'umma. Wannan karan zamu taɓo rikicin siyasa a Afirka. Ga misali, zaɓe a Kamaru. Shugaban ƙasa mai shekaru 92 a duniya ya yi tazarce. Haka ma ƙaninsa na Cote d'Ivoire mai shekaru 83. A Tanzania ana can ana rikici tun ma zaɓen ba a kai ga sanin tun ma daga ranar da aka fara kaɗa ƙuri'a. A yanzu an yi yunƙurin juyin mulki a Gini Bissau. Shin ina makomar siyasar Afirka? Wannan batun da ma sauran batutuwa shirin na wannan lokaci zai tattauna a shirin. Muna tare da Farfesa Tukur Abdulkadir, malami a jami'ar jihar Kaduna da ke tarayyar Najeriya kuma masanin kimiyyar siyasa. A zauren muna tare da Muhammad Awal Balarabe da Zahraddeen Umar Dutsen Kura da kuma Musa Tijjani Ahmad. Malamai, mu ne muku barka da wannan lokaci.
Yawa, barkanki da yammaci, Latifa.
To Farfesa, bari kai tsaye in fara da kai. Siyasar Kamaru, shugaban ƙasa ya yi tazarce a karo na takwas, a Cote d'Ivoire ya yi a karo na huɗu, kuma ga sanan dai tamkarwa da ƙani suke tafi dukkansu kuma kowa shekaru ya ja. To ina makomar siyasar Afirka idan aka yi la'akari da wannan rikice-rikicen, musamman a wasu ƙasashen Afirka?
Eh to, wannan manuniya ce ga irin halin ni'yasu da tsarin shugabanci yake a dabar ƙasashen Afirka. Kuma abin da wannan yake ƙara nunawa shine ba a san ranar da za a fita daga cikin wannan hali ba, tunda shugabannin zuciyarsu ta riga ta ƙeƙashe, sun shafa ma idanunsu toka, ba sa jin, sun rufe kunnuwansu, sun doɗe kunnuwansu. Saboda haka ko me zai faru da ƙayan ƙasashensu da suke mulki na mutuka raba ya faru, su dai ba za su bar mulkin ba, sai dai duk abin da zai faru ya faru. In muka yi misali da kamar ƙasar Cote d'Ivoire, abin yana da ban mamaki, Alassane Ouattara da ya ɗanɗana kuɗarsa a hannun wanda suka yi mulki a baya daga wasu ɓangarori na ƙasar, wanda shi har ma sharri aka mai aka ce shi ba ɗan ƙasar ba ne. Aka yi ƙarfa-ƙarfa aka dinga gallaza masu, da ƙarshe har ƙasar ta tsunduma cikin yaƙin basasa. To amma a ce tsohon nan ɗan shekara 83 ya ƙara yin abin da yake so, an hana duk waɗanda suke da tagomashi a masu jefa ƙuri'a. An yi murɗiya, an yi duk abin da za a yi, yau ɗan shekara 83 wai yana maganar yana kan mulki. To manufar dai shine duk abin da zai faru da Cote d'Ivoire ya faru, in dai za a ci gaba, zai ci gaba da mulkin sa, ya mutu a yana mulkin bai dame shi ba. Wannan wani abu ne da yana da ban mamaki, musamman dai shi dan matsalan Cote d'Ivoire misali ba iri ɗaya da Kamaru ba, duk da cewa kowannen ƙasashen nan suna da bangaranci, matsala na bangaranci, Kamaru ma nata ya har ma ya wuce na bangaranci. Amma Cote d'Ivoire nan kowa ya ga abin da ya faru a baya. Yan ƙwallo ne fa irin su Yaya Toure, irin su Didier Drogba, su ne fa saboda kwarjinin su suka riƙa ma amfani da farin jinin su da kuma rawan da sojojin kiyaye zaman lafiya suka yi wajen tabbatar da wanzuwar ƙasar da kuma mulkin Ouattara. Amma a yau a ce mutumin nan wai ba zai bar mulkin nan ba, ba cikakkiyar lafiya, ba ƙarfi, ba kuzari, amma dole sai ya yi. Saboda haka kila wata irin cuta ce da take addabar duk mutumin Afirka da ya samu mulki, in aka cire ɗaiɗaikun ƙasashe, kila ƙasashe irin su Ghana ko su Afirka ta Kudu. In aka kalli kuma Kamaru, ai nashi ma yana ɗaya daga cikin abin da zai sa kila wasu masu wasu launin fata na daban a duniya su riƙa raina bakin fata, domin abu ne mai ɗaura kai, ɗan shekara 92 bai fitowa a cikin jama'a, ba abin da yake tsinana ma mutan ƙasar shi, ga matsaloli na tattalin arziki, ga matsaloli na ɓangaranci da duk abubuwa waɗanda yake ya kamata a ce tsohon nan ya la'akari da su, ya bar jama'a su zaɓi wanda suke so. Shi ma ya ƙe ƙasa ƙasa, ya tabbata dole sai ya ci gaba da mulki.
Farfesa, kana ganin ko cewa shi wannan shugaban ƙasa na Kamaru, idan aka yi la'akari da shekarunsa da ka ambata 92, ya ma san cewa shi yake mulkin ƙasar kuwa?
Ai dole za a duba mafara. Sun waɗannan shugabanni 'yan mutuka raba da ke Afirka, da yawansu dama tasirinsu ragagge ne a wajen jama'a, kuma tasirinsu ragagge ne a inda ma suke mulkin. Amma abin baƙin cikin shine sun kewaye kansu da waɗanda yake kuma su da bazar waɗannan shugabanni matattu a cikin ruhinsu, amma a bayyane suna tafiya. A siyasance Da kuma lafiya na tsarin na lafiyansu. Mutanen nan suna kewaye da waɗanda da bazar waɗannan shugabanni na kama karya na 'yan mutuka raba suke rawa. Kuma sun fahimci cewa idan ya zamanto waɗannan tsofaffi sun bar mulki, to su ƙarshen su ta zo. Saboda haka, amma idan da shugabannin ba su rene su ba, kuma sun jawo su kusa, kuma sun gina su a cikin shugabancinsu, babu yadda za a yi waɗannan mutane su samu tasiri. Saboda haka duk zargin da za a yi na cewa ai kila ba su ma san me ake yi ba, irin nan su Alassane Ouattara ɗin da shi Paul Biya. To amma abin tambaya shine, ai shekarun baya ma an yi wannan karfa karfa, kamar shi kamar ai shekara da shekaru, yau shekara sama da 43 a cewa mutum yana mulki, in ba mulki na mutu raba ba, wani irin bakin mulki ne wannan? Saboda haka duk zargin da za a yi na cewa ba su ba abin mamaki ba. Kila kuma akwai wasu baya ga mutanen da ke cikin gwamnatocinsu, kila ma akwai wasu ƙasashen duniya da suke son a ci gaba da irin wannan kwamacala, musamman kila ƙasashen da suke masu mulkin mallaka, saboda suna ganin cewa kila wanzuwar waɗannan ƙasashe a hannun waɗannan kasassu gajiyayyun shugabannin shine zai ƙara tabbatar da kare muradunsu da bukatunsu a waɗannan ƙasashe.
To Farfesa, za mu dawo gare ka. Muhammad Awal Balarabe, ka je Kamaru ka ga yadda zaɓen ya gudana. Alal misali, kamar yadda Farfesa ya faɗa, duk wani wanda ya taso watakila har za a iya wanda yake da shekaru 50 bai wayi hankalinsa ya gane waye shugaban ƙasa a girmansa ba sai Paul Biya. Matasa sun yi ƙoƙari, amma ana ganin kamar ƙoƙarin nasu bai je ko ina ba. Me kake ganin ya janyo haka?
Eh to, shi Paul Biya kasancewa ya gaji mulki ne daga shi Ahidjo a zamanin da ake bin wato tsari ne na jam'iyya ɗaya tilo. Irin wannan tsarin ɗin ne ya ci gaba da tafiyar da ƙasar Kamaru, ta yadda wanda iga dama ike naɗawa, wanda ya ga dama ike sokewa, ta yadda kuma bayan yunkurin juyin mulki na 1984 da aka yi, ya daɗa firgita shi, ya daɗa tsuke kanshi, inda waɗansu keɓaɓɓun mutane ne kawai suke kewaye da shi. Haka kuma idan za a yi rabon mukamai a hakan ake, ta yadda ma an kai ga yanzu ko da ɗiban ma'aikata ma dai za a yi, za ka samu cewa sai ɗan wane da ɗan wance su ɗin ne kawai suke tattaruwa. Idan ba haka ba, ɗan talakan talaka baya samun wannan damar ɗin, ballantana ma dai ya gani cewa ko yau ko gobe ko watan wata rana zai iya bada gudunmawa wajen ci gabar ƙasarsa, ko kuma a'a, nan gaba ɗin ma zai iya riƙe wani babban mukami ta yadda za a iya kawo sauyi a nan gaba.
In na fahimce ka, kamar ma'aikatu da hukumomin gwamnati su ma sun zama tamkar gidan sarauta kenan, yadda ake gado, in babana ya yi, ni ne next, wa ni ne zan gaji aikin da ya
A ƙwarai da gaske. Kin san kuma dama dai tsarin Kamaru tun da farko ma, tun zamanin mulkin mallaka, a kan irin wannan tsari na masarautu aka ɗora wannan ƙasar ɗin a kai. Su tura mulkin mallaka ma da sarakuna, musamman ma dai na Duwala, tun a shekarar 1888 suka je suka sa hannu akan wannan yarjejeniya da ke bawa Jamus damar mulkin mallaka. Kuma akai hakan ɗin aka ci gaba da tafiya. Kuma idan kin lura ma dai, gaba ɗayan 'ya'yan gidan sarauta, idan kika ɗauki arewacin Kamaru kawai, su ɗin ne ake bawa mukamai, ciki har da shi Ciroma, ciki har da Marafa, wanda shi a yanzu ne yake ɗaure. Wannan ɗin ya yi mummunan tasiri ga irin tsarin Kamaru, ta yadda ita gwamnati ɗin ma ake tafiyar da ita tamkar dai masarauta ce, ta yadda shi Biya yake gudanar da mulkin sai mutu raba. Kuma su matasa da a yanzu da suka tashi, ba wanda suka gani, ba wanda suka sani illa Biya da waɗannan tsofaffi da suke kewaye da shi. Saboda haka ne suke gani cewa kamar wannan lokaci ne na samun sauyi. Amma kuma su kuma rashin sa'an su shine waɗannan irin matakai da ita gwamnatin Paul Biya ta saka, ta yadda koma da wane ne ya ci mulki ta san yadda za ta yi ta murɗa, kamar yadda ya faru, wanda ni dai a iya shaidarwar da na yi, ban taɓa gani a cikin waɗannan shekaru inda aka samu tururuwar mutane da suka zo sauraron abin da shi Issa Tchiroma Bakary, wanda shine kamar madugun hamayya a halin yanzu, kuma suka fito kwansu da kwarkwatarsu suka kaɗa ƙuri'a, kuma suka yi ƙoƙari su gani cewa sun kare wannan ƙuri'a kamar yadda doka ta ba su dama har lokacin da aka maka sakamako a dukkanin rumfa na zaɓe. Sai dai kuma wannan murɗiyar ɗin ta faru ne tsakanin lokacin da aka maka waɗannan sakamakon zaɓe a waɗannan rumfuna da lokacin da za a fara kai su ga hukumar zaɓe domin ta fara ƙidaya, har kuma ita kotun tsarin mulki ta tabbatar da kowane ne ya lashe zaɓe, kuma ta ayyana Paul Biya a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓen.
Ka yi batu na mulkin mallaka, kamar yadda Farfesa Tukur Abdulkadir ke cewa ta yiwu akwai wani tasiri da ƙasashen da suka yi wa waɗannan ƙasashe mulkin mallaka suke da shi akan shugabancin ƙasar. An yi juyin mulki alal misali a ƙasashen da suke renon Faransa, don akwai guda uku ma da a yanzu.
Sun ma fice daga ita ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen Afirka, sun kafa tasu ƙungiyar ta daban. Sannan kuma a yau ma an yi yunkurin yin juyin mulki a wata ƙasa, ita kuma Portugal ce ta mata mulkin mallaka. Kana ganin cewa har yanzu ƙasashen Afirka ba su 'yantu daga wannan tasirin mulkin mallakar ba? Har yanzu kamar suna tafiya ne a ƙarƙashin mulkin mallaka, amma a wani yanayi na daban?
Ya danganta ne daga ƙasa ne zuwa ƙasa, amma idan kin lura, in kika ɗauki Kamaru kawai, gaba ɗayan ƙasashe da suke kewaye da ita ƙasashe ne da suka yi ƙaurin suna wajen juyin mulki, kama daga Gabon, wanda shi shugaban da sojoji da ya juyin mulki ɗin ne ya yi tazarce, kama daga shi Debi ɗa, kama dai daga Equatorial Guinea, wanda shi ma yake mulki tun shekarar 1979, kama dai daga Congo Brazzaville da ke makotaka da ita Kamaru ɗin, kama dai daga tarayyar Najeriya da ita ma dai ta sha fama da juye-juyen mulki. Saboda haka in ban da ita Kamaru ɗin, babu wata ƙasa da zaki samu cewar ba yi juyin mulki ba. Wannan ɗin ma dai na mummunan tasiri ta yadda shi Biya yake ɗaukar dukkan matakai domin ya tabbatar da cewa ba yi masa wannan juyin mulki ba. Saboda haka ne ma dai maimakon ya yi amfani misali da su dakarun da ke kare fadarsa, ya je aro waɗannan sojoji na ƙasar Isra'ila, ta yadda su ba su da hannu ma dai a cikin abubuwa na tafiyar da tsaronsa. Sannan kuma yadda ike daɗaɗa wa su sojojin ƙasar ɗin, ba na zaton cewar akwai wani soja a Kamaru da zai tashi ya gani ya ce ya je juyin mulki domin ya daɗaɗa wa 'yan ƙasar, in dai ba dai an taɓa shi Issa Tchiroma Bakary ba, wannan wanda zai zama kuma kamar dai ɓangaranci ne, ba wai don kishin ƙasa ba.
Wato ina fahimce ka kenan, in aka yi la'akari da abin da bari mu ɗauki Nijar, waje ita ce ta baya-bayan nan wanda ake zargin shi kansa babban dogarin shugaban ƙasar ne ya masa juyin mulki. Wato a Kamaru babu tunanin hakan kenan.
Ban ga ta yadda hakan ɗin dai zai iya faruwa ma, duba da yadda tsarin zamantakewar jamhuriyar Nijar take da yadda tsarin zamantakewar Jamhuriyar Kamaru take. Kin ga idan kika ɗauki Nijar, kusan ƙabilanci abu ne ma dai da aka haramta, ta yadda shugaban ƙasa da prime minister da kakakin majalisa duk za su iya fitowa daga yanki guda matuƙar dai sun cancanta. A Kamaru wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda ƙabilanci har a cikin kundin tsarin mulkin Kamaru yake, ta yadda idan shugaban ƙasa a yanzu misali da yake na shi ɗan kudu ne, shi kuma shugaban Senate ya kasance shi ɗan yamma ne, shi kuma kakakin majalisa shi ɗan arewa ne, ɗan arewa ma dai mai nisa. Haka shi kuma zaki samu cewar shi kuma shugaban kotun tsarin mulki shi ɗan tsakiyar ƙasar ɗin ne. To haka irin wannan tsarin Kamaru. Saboda haka ne dole ne ci mu ci ne a tsarin ƙasar Kamaru, wanda matuƙar idan baka kaucewa irin wannan tsarin ɗin ba, za ka iya yin tasiri. Kuma Biya ya fahimci wannan, kuma irin shawarwari da ike bayarwa ma dai har ga ƙasashe makota kenan a duk lokacin da suke fama da rikici, kamar a Chadi, wanda kuma idan suka ɗauki wannan irin salo na gudanarwarsa suke tsira daga irin waɗannan rikice-rikice da tashe-tashen hankula da suke fama da su.
Zaharaddin Umar Dutsen Kura, Cote d'Ivoire, Alassane Ouattara ya yi tazarce a karo na huɗu. Ya riga ya manyanta, domin kuwa shekarunsa 83 a duniya. Me kake ganin yake janyowa irin haka tsofaffi su nace akan cewa lallai su wannan mulkin sai dai a fita da gawarsu daga gidan mulki?
To, kin san kowace ƙasa tana da nata tarihin da kuma ƙalubale. Idan muka kalli ita Cote d'Ivoire ɗin nan, kamar yadda Farfesa ya magana ɗazu, abin mamaki ne ƙwarai da gaske shi Alassane Ouattara, wanda a wancan lokacin Laurent Gbagbo aka yi ta rikici duniya gaba ɗaya, kamar yadda yanzu ɗin nan misali ake ta wato raji ana ta kira ga a yi wa Issa Tchiroma Bakary kamar adalci. Haka a wancan lokacin shi ma aka yi ta wannan abin ɗin har aka samu daidai daga ƙarshe aka ayyana shi ɗin, kuma sannan aka samu aka dawo Gbagbo ɗin ya sauka dai aka samu ya abin haka. Mutane suna mamaki menene ya sa, menene ya sa. To, dalili yana da wahala ka ce ga dalili, saboda idan kin ce daɗin wato aikin ne ba su gama ba, cikin shekara nawa ne misali shi Alassane Ouattara zai wa'adi ne na huɗu yake yanzu ko ya samu yanzu wa'adi na ɗaya, na biyu, na uku, duk bai iya yin komai ba har yanzu. Ko da yake gashi ma Paul Biya shi ma bayan shekaru 43 cewa yake yi in aka ba shi dama akwai abin da
Wa'adi na takwas yake, kuma kar ka manta kamar shekara bakwai bakwai suke yi.
To, har yanzu cewa yake a yaƙin neman zaɓen da aka gama, masu yi masa yaƙin neman zaɓe, tun da za a iya cewa ba shi da nake magana ba, cewa suke idan aka ba shi dama zai karasa, zai biya wa mutanen Kamaru.
Wato bukatunsu. Kuma haka nake tsammani shi kansa Alassane Ouattara akan wannan yayi. Karki manta a January ɗin nan, wato a Janairu nan da wata 3, na Uganda, ina ga kuma manta da shi Yoweri Museveni shi ma.